To, amin wa alaikum salamu da malam ɗan jarida. To magana ta gaskiya, ni dai na daɗe ban tsinci kaina a cikin yanayin location ko wajen shirya wani fim da yake ƙawatar da ni irin wannan fim mai taken suna Goga ba. Saboda tun daga lokacin da muka zo fara aikin, irin matakan da aka shirya wa fim ɗin, ma'ana gadar da aka shirya wa fim ɗin, daga jarumai, kamar da aka tanada za a yi aikin, masu kulawa da shige da fice, masu makeup da wasu abubuwa, tun daga nan na san cewar gaskiya wannan fim mai taken suna Goga an yi masa kyakkyawan tanadi. Kuma magana ta gaskiya, 'yan kallo, ina sake kwaɗaito hankalinku ku tsaya, ku zo ku yi tsai, ku yi tsai, ku yi cak, domin ku tsaya ku ga wannan fim mai taken suna Goga, saboda an tona wainar da aka daɗe ba a toya wa ɗan kallo ba. To magana ta gaskiya, role ɗin da na taka a cikin wannan fim mai taken suna Goga, role ne wanda ni dai suna na Aliko, kuma a cikin wannan fim na Goga, magana ta gaskiya, yabba. A Aliko, Aliko mai sai da tsamiyar kunu da mangwaro. Kuma ina fafar kwarake ma da cikin fim ɗin.
Eh, amma kuma kana fata ka haɗu da wancan Alikon.
A guje, a guje! Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan Alikon da na fito ta yi min aron gama na haɗe da wancan Alikon. Dai magana ce ta shinkafar tuwo, man gyaɗa na mai kyau gyararre mai taken tambarin suna Aliko, an gama. In dai wannan fim na Goga ya fito, na san cewar ba makawa zan ware guda ɗaya kuɗin gurin zan je kai wa mai girma Alhaji Aliko Dangote, kuma zan kai shi gurin Baba Mamuda har da kai.
Niwa?
Kai ya kai Lado, Ladan ba wancan sanata ba, Lado ɗan Gwaggo ɗan Gurmi, kai kenan. Na gode 'yan kallo, kar ku sake a barku a baya ganin wannan shahararren fim, ko in ce mashahurin fim mai taken suna Goga. Ta. A ranka ya daɗe, ne maka fatan alkhairi. Fatan mu shine duk da aka ce wannan fim ya fita, to a kira wani in zo in zauna shimfiɗa min dan fareriyar shimfiɗaɗɗiyar tabarma, mai ta ƙirga kuɗi tsawon kwana 7, ta kirgawa, tattarawa, ana tura mu a cikin buhu da ana ɗauka sai gida. Na gode.
Wani irin role kika taka a cikin wannan shiri na Goga?
Salamu alaikum. Abin role ɗin da na taka a fim ɗin Goga na uwa ne. Role ɗin da na taka kenan a matsayina na mahaifiyar Ado Gwanja, matar Shehu Kano.
To, a cikin wannan labari na fim ɗin Goga gabaki ɗaya, idan aka ce tun daga farkon labarin har ƙarshen sa, wanne scene ne ya fi burge ki, wanne zaki ce?
Ai to gaskiya scene ɗin da ya fi burge ni, aini wanne zan zaɓa ma ni daga ciki ne? Ai kowanne yana da daɗi, amma na baya na ƙarshe da na yi dai scene ɗin da ɗan nawa, kasan ɗan nawa ne sai a hankali. Eh, don wani backsliding da ya kwaso ya watso min ƙasa. Na ce eh, abin hadda ƴar turjiya. To wallahi tallahi wannan ya sa ya kusa ya sa ni in ƙwace da dariya.
To, Hajiya Ladidi, wanne irin yabo ko kuma wanne irin gyara kika hango a wannan aiki wanda kamfanin Gwanja Global suka ɗauki nauyi kuma Aminu S. Bono ya ba da umarni, tun da ke jaruma ce da ke ayyuka da kamfanonuwa daban-daban? Wanne irin yabo za ki ba wannan kamfani ko kuma wannan team gaba ɗaya, ko kuma gyara da kika hango?
Eh, zance na gaskiya, team ɗinsu gaskiya team ne da kuma suna da ƙoƙari yaran, to amma ya kamata su ƙara yin hazaƙa, su zage dantse sosai. Eh, komai ake buƙata na production a tabbatar da an same shi. To saboda kaga an samu artist ba wahala, babu, ba masu wahalarwa ba, ba masu ba da wahala ba da tashin hankali, kaga aiki tafiya yake yi successful, in ji Bature, yana tafiya tiryan gandan. Eh, to alhamdulillahi,
To yanzu aka raba maki 10, aka ce daga 1 zuwa 10, maki nawa za ki bawa fim ɗin Goga a yadda kika ga yadda aka ɗauke shi?
Eh to, gaskiya in ni ce, don kar a ce na yi son kai don ina ciki da ɗana Goga, amma da sai in ce maki 100% zan bada insha Allahu in dai ni ce, saboda duk abin da ake buƙata daga kan casting zuwa kan labari ba magana, komai ya tafi daidai da daidai.
A wanne albishir za ki wa masu kallon ki a wannan shiri na Goga?
To, babu wani albishir da zan musu illa kawai in ce su ƙara taya mu da addu'a, kuma insha Allah yana nan tafi, su saurara za su gan shi a cikin tallace-tallace, wanda insha Allah in suka ga za ya burge su, za su nishaɗantu da shi insha Allah. Kuma faɗakarwar da take ciki ne za su gani, za kuma su tabbatar da cewa akwai faɗakarwa na game da yara marasa ji da sauransu makamancin haka.
To mun gode.
Na gode.
Role ne na taka wanda kuma har ga Allah ya mini kyau, saboda ni ba na rena su a fim. Ko za ka kira ni ka ce in yi ma abu ɗaya, ina jin daɗi. Kuma ba abin da ya ƙara bani ƙoƙari ga wannan fim, saboda na ga abokina a ciki. A ce fim ɗin nan na a ce Gwanja Musical, a ce ba a ga Horo ba, to ai masoya ma ya ce wai yaya haka ne, ko da matsala ne. To shi yasa na yi nacin lalle ya kamata ya kasance ina wannan fim, kuma na ji daɗi wanda ko sun ɗaya a wannan fim ɗin, har ga Allah labarin fim ɗin ya burge ni. Gaskiya labarin ya burge ni, kuma ina addu'a Ubangiji Allah ya bada sa'a darajar Annabi Muhammadu. Ku kuma masoyanmu, ya kamata hankalinku ya kai ga wannan fim mai suna Goga, domin ku ga wai Goga me ya aikata a ciki, domin an taka babbar abubuwa a cikin Goga irin su Rabi'u Daushe. Akwai dai jarumai fa kala-kala wanda ni ba zan iya kwatanta ba, sai dai ka kalla karin cika ka da baki. Ina wa masoya Annabi Muhammadu fatan alkhairi ga wannan mai fim kuma yayanmu. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sa an ci gaba kenan har gaban gaba. Ni ne naku Muhammad Nasir Horo dan mama, amanar manzon Allah na Adam A Zango.
Mala Adamu, kai ne Goga a cikin wannan fim, kuma wannan fim kamar naku ne na gida. So me za ka ce dangane da labarin tun daga karanta shi zuwa yanzu da ake ɗaukarsa?
Babu. Ai abin da ka raina shi kake ba da labari a kansa. Gaskiya ni ban san me zan ce ba.
To yanzu ya kaga tsarin location ɗin, misali garin da aka ɗauki wannan fim ya yi daidai da labarin garin, kuma me kaji ya yanayin garin, shin garin ya yi ma daɗin aiki ko kuwa kana ganin kamar garin yana da damuwa?
A garin ba shi da damuwa ko ɗaya, kuma ya mun daɗin aiki sosai. Kuma ina jin kafin ma a fara aikin akwai wasu producers da suka zo suna cikin aikin, ina jin su suna cewa sai sun dawo garin nan. So kaga abin da kai ba shi kake fatan ka dawo gurinsa.
To yanzu gabaki ɗaya a cikin fim ɗin Goga, menene inda a ce misali za ka faɗi wani scene ko kuma wani costume ko wani makeup wanda bai dace da fim ɗin ba ko bai dace da labarin ba, wanne za ka iya faɗi?
Gaskiya babu. Duk wani abu da aka yi gaskiya ya yi.
Yanzu wanne fata za ka yi wa masu kallon ka, kasancewar ka ɗaya daga cikin manyan maɗaukakan jaruman barkwanci, a kuma sun saba ganin ka, inda an ganka a fim an tabbatar zai nishaɗantar. To wannan ma a wannan shiri, wanne albishir za ka yi wa masu kallon ka?
Albishir ɗaya ne kawai: ku sa zuciyar ku jira, ku kuma wanke idanuwanku da kyau da kyau, saboda wannan shiri yana nan tafe zuwa akwatin talabijin ɗinku, saboda za ku samu nishaɗi da kyau da kyau.
Wanne sin ne ya fi burge ka a sinasinan da ka yi a cikin fim ɗin gaba ɗaya?
Sin ɗin nan da na cashe a tsakar gida na yi rawa babu kiɗa. Da tana min magana ina hanya ina tafiya zan shiga ɗaki, tana ta ƙalan kira tana in dawo. Ita baba tawa kenan. Lokacin da ta ce in ɗauko mata kwanukan ta, na ce mata ai ina ba zan koma ba, na riga na mari likita. Wanda ya biye masa baya sai wanda muka yi da shi Rabi Daushe, lokacin da na fito ya ce in je in kira masa Salamatu baƙuwa. To su biyu ne gaskiya.
To